Assalamu alaikum. Wato da yammacin jiya ne ƙasar Burkina Faso ta kammala bincike, a inda ta saki wannan wato sojoji 11 da ta riƙe tana zargi da wato an kutso mata ƙasa ba tare da izinin ta ba. A inda kar ku manta, a hukumance wato ita kuma wato hukumar sojojin sama na Najeriya sun ce an samu emergency, a inda wato dole ne su nemi wuri mafi kusa don su yi landing. In ba haka ba, wato za su wato mutanen da ke ciki za su salwanta. To kuma sun bi dokoki na duk duniya, a inda duk inda jirgi ya samu matsala, ka nemi waje mafi kusa ka yi landing, a inda sun ce sun yi haka. Ita kuma ƙasar Burkina Faso ta ce ba su samu izini ba. To sun gama bincikensu, a inda suka ga waɗannan sojoji guda 11 babu wani barazana tare da su, a inda tuni sun clearing ɗinsu, sun sake su, kuma sun umarce su su ci gaba tafi su koma ƙasarsu. Wanda ke a hukumance, hukumar sojoji na sama sun fito sun ce za su ci gaba da wannan mission ɗin, wato za su ci gaba da wannan tafiyar nasu zuwa wannan Portugal ɗin dai da suka ce za su tafi a je a yi wannan gyara ɗin. To dama abin da muke so mutane su fahimta, duk mutane ba su fahimta, wasu ba su da fahimta su, wasu kuma san rai ne, san zuciya, saboda abin da kake so baka so a taɓa shi. In aka faɗi wani abin da ba haka, mu kuma ba ma ƙarya dan a so mu, muna faɗin abu ne yadda yake. Kuma in za ka binciken iya binciken duniyar nan, haka za ka gani at the end, kuma za ka zo ka tabbatar da haka ɗin ne, saboda ba ma fitowa mai magana sai mun tabbatar da magana. An yi cece kuce akan wani abu da ya faru a ƙasar Burkina Faso, an yi hayaniya, an yi zage-zage, an yi waye-waye, saboda akwai rashin fahimta, akwai son zuciya, akwai abubuwa daban-daban. Wanda yake da ƙarshe dai gashi dai an sake su ɗin dai. Wasu so suke a yi faɗa da Najeriya da Burkina Faso, wasu suke a yi hayaniya da Najeriya koko da ECOMOG da ECOWAS da su AES. Saboda ya kamata mutane su riƙa kai zuciya nesa, su riƙa tsayawa suna fahimtar yadda abubuwa suke, kuma a riƙa bin tarihi, a riƙa bin diddigi, a riƙa bincike na kwakwam. Ba wai iya waje ɗaya za ka bincike ba. Bincike da za ka yi, ka tabbatar ka bincike wajaje daban-daban don ka tabbatar da sahihancin abu. To wannan abu da ya faru, a wasu ma suka fito suna cewa ai ƙarya ne ma, Najeriya bata taimaka wajen daƙile coup, wato juyin mulki a ƙasar Benin Republic, wanda ke an ga shugaban ƙasar nan ya dawo, ya shiga gidan talabijin, ya yi jawabi, har an kakkama wasu wanda suka yi yunkurin juyin mulki. Shi kuma shugaban su, Lieutenant Colonel Pascal Tigri, ya ɓace, ba a gan shi ba. Amma wasu sai su zo da bayani to deceive their gullible followers. Some mediocre minds suka fito suna wani hayaniya, unfounded, spreading unfounded story about the scenario a Burkina Faso da Benin Republic. This is terrible. It shows how far we hate ourselves in Africa. No wonder. So abubuwan is so terrible. Yau ne aka fara irin wannan hayaniyar a Africa? A ina kuke lokacin da Najeriya ta jagoranci ECOMOG aka je aka kwantar da tarzoma a ƙasar Sierra Leone a 1990? A ina kuke lokacin Najeriya ta jagoranci ECOMOG da sojojinta da kuɗinta da resources ɗinta da jiragenta aka je aka kwantar, aka daƙile yaƙi, ba ma juyin mulki ba, aka daƙile yaƙi a Sierra Leone a 1990, aka daƙile yaƙi a Liberia a 1997, aka daƙile yaƙi a Darfur a 2004, aka shiga Malin da suka wannan Mali ɗin aka shiga, Najeriya ta jagoranta, aka je shi ma aka daƙile yaƙi, aka daƙile fitina da ta kunno kai a Mali? A ina kuke aka je Guinea Bissau aka daƙile fitina da ta kunno kai, Najeriya ta jagoranci wannan? A ina kuke Najeriya ta jagoranci ƙasashe, aka je ƙasashe daban-daban Afirka aka daƙile? Wannan foreign policy ne Najeriya, particularly a West Africa, being the giant of Africa, being the strongest military a West Africa. Wannan babu contention, a je a duba a gani. Foreign policy ne shi, it has been there. Shi ma Tinubu ya zo ya iske ne ya ci gaba. Don ma Najeriya ta faɗi, don babban giwa ta faɗi ma, har akwai wanda za su suka isa su yi ma Najeriya cin kashi? Babu. Najeriya ta faɗi, sun bar Boko Haram. Muna duk wanda ya bibi abubuwa da nake wallafa, muna caccakan gwamnatin Najeriya, muna caccakan shugaban ƙasa, muna caccakan policy na ƙasa, amma ba zai dace a ce wasu in wasu ƙasa su suna zagin shugaban ƙasa mu ba. Ba zai wuce wace wasu ƙasa su suna zagin ƙasar mu ba. Wannan kuma ba za mu yi. Amma mu duk wanda ya bi abubuwan da muke, muna we always muna caccakan gwamnati ga abin da ya kamata, ga matsalar da ta so ta saso na Boko Haram na waye ta kasa ce. Kuma abin da nake so mutane su fahimta, akwai bambancin tsakanin fada da 'yan ta'adda da kuma fada da ƙasa da ƙasa. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Duk da mu muna har yanzu muna son gwamnatin mu ta tashi tsaye ta yaƙi wannan ta'addancin, amma mun san akwai bambancin tsakanin fada da ƙasa da ƙasa da kuma fada da ta'addanci. Fada da ta'addanci bala'i ne, saboda mutane ne wanda 'yan sari ka noke za su zo su sara, su je su ɓoye, su shiga cikin mutane su ɓoye, su shiga tsaunuka, su shiga daji su ɓoye. Ba kamar ƙasa da ƙasa ba wanda ke santa, wanda ke mun san rawar da Najeriya ta taka a yaƙi na Afirka as a regional powerhouse. Nigeria is a regional power don ta bar kanta ta tafi ƙasa ne. Don Nigeria is a regional powerhouse in terms of military strength. A West Africa, Nigeria babu mai karfanta a West Africa. Babu mai karfanta kwata-kwata a West Africa. A Africa kuma gaba ɗaya, don mata Nigeria ta bar kanta ta yi ƙasa ne. Shine ta dawo a na uku. Egypt na ɗaya, Algeria na biyu, Nigeria na uku a ƙarfin soja. Ba mutane suna ta kira Burkina Faso ƙawar Najeriya ce, ƙanwa ce a Najeriya. So Najeriya so nawa suna zuwa a shiga a kawo a kwantar tarzoma a Burkina Faso, a kwantar da tarzoma a Mali bisa jagorancin Najeriya da kuɗi da sojoji da sojan sama da airport, a je a kwantar da tarzoma. Najeriya ta ba da gudunmawa sosai wajen kawo security a Africa, wajen kawo security a West Africa. Ta shiga ta amfani da kuɗinta, ta amfani da sojojin ta wajen kwantar tarzoma a wannan ƙasashe da na lissafa. To don kuma Najeriya ta koma haka, eh, a ruwa ya daki babban zakara, har a ce wasu ƙasashe wanda yake ƙannai ne ga Najeriya su ce har za su zo a riƙa ma Najeriya cin kashi, a wasu ana zage-zage ana waye. Ba zai yiwu ba ko ana kyautata ma ƙasar ku ko ana girmama shugabanninku, ko ku riƙa zagin shugabannin Najeriya. Muna da issue da shugabannin Najeriya, muna da matsala da su. Duk wanda bidiyo na, duk bidiyon da nake, ina challenging, ina kalubalantan gwamnatin Najeriya, ina kalubalantan policy, wasu policy na, ina kalubalantan yadda har yanzu ta'addanci yake ce. Duk muna wannan kalubalen, amma ko ba zai yiwu ba wasu ƴan ƙasashe ko ku killace shugaban ƙasar ku, ko ku zo kuna zagin shugaban ƙasar, ko ku killace ku ƙasar ku zo kuna zagin wata ƙasa. Ba zai yiwu ba. Ku bar mu caccaki shugaban mu, caccaki ƙasar mu, mu ƙasar mu ne guda. Ba za mu zo ƙasar ku mu caccaki shugaban ƙasar mu caccake. Akwai bidiyo da ne akan yadda ya kamata a yi amfani. Akwai ta'addanci a Sri Lanka wanda ya shafi kusan shekara 26 ana yaƙi, saboda ta'addanci ne, ba yaƙi gaba da gaba ba ne. So this is it. Wasu sun da sun fito ana ta hayaniya, ai ƙarya ne, Najeriya ba ta shiga da duk ƙasa suna da foreign policy. Rasha ba tana zuwa wata ƙasa ba ta kama Rasha ba ta Iran da United Arab Emirates ba sa faɗa kan ƙasa da ƙasa. America ba ta shiga wurin. In America ne, in so Rasha ne ko America da waye jirgin su ya sami yawan matsala suka imagine za a yi masa haka. Ma'ana ma Najeriya cin duk da gudunmawar da Najeriya ta bayar a regional level a Africa, a West Africa, a Africa gaba ɗaya. Yanzu Najeriya ta koma haka, regional power wanda kuke su ana ta bending, ana ta faɗin ƙarya. An je an daƙile. Who cares about the coup in Benin Republic? Who cares about what is happening there? Abun is getting too much. People don't understand. So mediocre, so gullible, so susceptible to deception and indoctrination. So terrible. It shows how far we've hatred ɗin da yake tsakanin Africa. No wonder Africa is so backward, saboda gaba ɗaya ma ba ma san juna. So this is terrible. Saka so suke ma a faɗa tsakanin Najeriya da Burkina Faso. How? You can't even compare. Burkina Faso kwata dududu sojojin su nawa ne? Sojojin su 12,000 ne. Army ɗin su just 7,000, wanda ke ko Bukavu Barrack na Kano ana da wajen 7,000 sojoji, 7,000. Army ɗin Burkina Faso gaba ɗaya. Jirgin yaƙin su just 20. Najeriya tana da jirgin yaƙi 250 fighter jet. Burkina Faso ba ta da navy ma. Najeriya tana da naval force, duk West Africa babu irinta. Mutane suna so a yi faɗa, shi kan shi Captain Bantur ai ya sani. To gashi yanzu an saki jirgin Najeriya, to sai kuma mene?